Akwai 'yan uwa da suka aiko takarda ta neman addu'o'i. Tama'an dukanmu na san kowa da irin buƙatarsa da kuma neman Allah ya amsa masa. Kuma shi musulmi baya rasa wata buƙata da zai ce yana da ita a wajen Allah. Irin waɗannan wurare na karatu wurare ne da ake sa tsammanin Allah yana karɓan addu'a, kuma wurare ne da mala'ikun Allah suna halatta. Kuma duk inda aka tara mutane bayan Allah, masoya Allah, mutum ɗaya biyu, to mutum ya yi tawassuli da zuwansu, wataƙila a yi masa addu'a Allah ya karɓa. Dukanmu Allah ya biya mana buƙatunmu, ya yi mana abubuwan da suke damun mu, kuma ya kwanta da hankalinmu, ya samu cika da imani. Wannan ya ba da sadakar 1,000 wa masallaci, ya ce yana neman a yi masa addu'a Allah ya ba shi haihuwa. Kuma akwai wata shari'a da suke a kotu, an shiga hakkinsa, yana neman a yi masa addu'a Allah ya ba shi nasara. Allah ya baka haihuwa kuma Allah ya baka nasara akan abin da ka sa a gaba. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Dan Allah ina buƙatar addu'ar 'yan uwa musulmi. Na fara, ya ce ya fara sabon kasuwanci. Allah ya sa ka fara a sa'a, Allah kuma ya baka nasara da dacewa. Allah ya ba da nasara. Ina roƙon a taya ni addu'a saboda yayana za su yi jarrabawar fita daga makaranta. ‘Ya'yansa za su yi jarrabawar fita daga, Allah ya ba su nasara, Allah ya sa a dace. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi a nan, ɗaya daga cikin almajiran wannan masallaci, ɗan Ala Tela. Babansa dattijo, yana cikin dattawa a wannan unguwa da suka fi kowa shekaru, ba shi da lafiya. Kwana-kwanan nan mahaifiyarsa Allah mata rasuwa. To shi ma dattijon da yanzu an kai shi asibiti yana kwance ana ta fama. Mutumin kirki ne ƙwarai, mai son sunna, mai son malamai. A masa addu'a Allah ba shi lafiya. Muna fatan Allah ya warkar da shi, Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Wannan ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, muna buƙatar addu'a saboda wallahi malam kowace kasuwa ta zo sai abin ya lalace. Shi yasa muke so don Allah a taya mu da addu'a tare da shawaran abin da ya kamata a dinga yi na addu'o'i. Shi al'amari na kasuwa yana zuwa ta ɓangarori dama. Ba kowane kasuwanci ne yake dacewa da kowane mutum ba. Gwadawa ake yi. In abu kaza ya karɓe ka, ka iya shi sai ka yi. Akwai abin da laifin daga gare ka ne, kai ne baka iya ba, baka gane logar abin baka shiga, saboda gadara kana da jari, to sai ya lalace. Wancan ma baka nemi shawara ba, gadara kana da jari ya je shigar da kai, gadara kuma za ta iya kuɓutar da kai ba, kai ta kuskure. To kuma ita kasuwa fa ilimi ce. Duk wanda ya shiga kasuwa bai nemi masana ba suka gaya masa, zai kuskure, kad zai iya yin asara. Ɗaya kenan. Don haka in mutum zai abu, ya nemi abin da ya dace a lokacin da ya dace, a wurin da ya dace, a wurin da yake da fuska. Yanzu masana harkar kasuwa za su ce masa kar ka buɗe shago a wuri kaza, in ka buɗe za ka yi asara. Da yawa za ga mutum ya buɗe kasuwa ya zuba jari da yawa, amma wata bayan 'yan watanni sai ka zo ka ga shagon a rufe, an tashi an kwashe kayan, ka kasa gane yaushe kayan suka bar gurin. An samu matsala. Wataƙila an je an saka kasuwancin ba a wurin da ya dace, kuma kowane wuri akwai abin da ya dace da shi. Don haka wa'atul buyuta min abwabiha, ku nemi masana in za ku abu su sanar da ku. Kuma ba a cewa dole abin da wani ya yi nasara ni ma sai na yi. Yanzu wani ya buɗe shagon provision yana samu, kai kuma ba lallai in ka buɗe ka samu ba. Wataƙila kai shagon fura za ka buɗe, kai kuma Allah ya buɗa maka ba provision ba. To abin da ba ma fahimta kenan, sai a yi ta samun kuskure, sai a yi ta juya abun a ce sammu aka masa sammu, kuma a kuskure ne shi yake yana yi ba daidai ba. Ku rinka tambayin masana kuma ku rinka neman masu amana. Sannan kuma ana samun sa hannun shi ma akwai sammu ɗin wanda aka yi masa sammu ko aka jefe shi, jifan kala-kala ne, babin sihiri yana da yawa. Akwai wanda za a mai sammu duk abin da isa hannu aka yi lalace kurin.
To akwai wannan. Kuma shi matsalar ba ganewa za ka yi ba. Akwai sammun da ba zai saka zazzaɓi ba, ba zai saka ciwon kai ba, ba zai saka ciwon ciki ba, ba zai saka komai ba, amma duk abin da ka taba na neman arziki da ci gaba wallahi sai ya lalace. Shi kuma ta nan suka saito ka. To shi kuma abin da zaka in har ka gane, to sai ka dakatar da shiga harkar kashe kuɗin, ka fara neman magani. Haƙuri da kasuwar, nemi magani. Wani ya mini fatawa cewa shi ɗan kwangila ne, kuma Allah ya masa hanya a wajen manyan mutane a ƙasar nan, duk inda ya je ya nema za a bashi. Ya ce amma fa Allah da ikonsa bayan shekaru kaza da ya yi ganiyarsa, amma bayan shekaru kaza duk harkar da ya sa hannu a kai wallahi sai ta lalace. Ko dai a zo aikin a yi wani mugun sata, ko an yi rabin aikin wani abu ya rushe, ko kuma gwamnati ta ƙi biya, ko a samu wata matsala, ko a lalata. Ya ce ya daɗe duk abin da ya ɗauko ya sa a gaba, ya ce wallahi baya yi. Ya kashe kuɗi ya zuba ya harka zai samu a biya shi, amma wallahi ba za a biya ba. Ya ce tunan sai da ya karye. Ya ce to sai wata dabara, sai ya ce bari ya rinka haɗawa da shi da wani. Ya ce wallahi malam sai da aka zo, kai in kana yi in na dafa ma ni zan samu aikin, sai ka zo mu yi tare, in dai na sa hannu a ciki to ba zai yi ba. Ya ce sai na gwada na biyu na uku, ya ce in na samu sai in bar mutum in ce ya je ya yi, amma ya sallame ni. Ya ce in na bar mutum ya je ya yi kuma sai aikin ya yi, to amma kuma alherin da zai samu ne kuma ba zan samu ba. Ya zan yi? Na ce sammu aka maka sihiri aka yi maka, sai ka koma ga Allah. Ko kana da wani abin da ka yi wa Allah na laifi ya jarrabe ka a wannan, dan Allah yana iya jarraban bawansa a kowane ɓangare. Wataƙila yana ɓata wa uwarsa bai sani ba, yana da kuɗi yana da harka, amma uwarsa ba ta jin daɗinsa, wataƙila bai sani ba, ta wannan Allah ya kama shi. Wataƙila yana musguna wa iyalinsa, wataƙila yana da mugun rowa, yana da shi Allah ya bashi, amma baya iya taimakon 'yan uwansa ko wasu. Sai Allah ya barka da wadatar hannunka, amma duk abin da ka sa a gaba kuma sai Allah ya hana abin yi. Wataƙila ka taɓa wulaƙanta wani marashi, ka tozarta shi. Wataƙila kuma ya je ya yi wani alfahari, Allah ya ji haushinsa. Malam, laifuffuka da yawa da kan sa Allah ya jarrabi mutum, ya sa duk abin da ya sa hannu ya rinka felin. Matsalar mu ba ma yin tunani mu gane akwai abin da muka yi wa Allah na laifi, bari mu dawo. Kawai kowa sai juya ce ai san mu aka masa, ai san mu aka masa. Wataƙila sammun ne, wataƙila kuma Allah kai wa laifi. To sai ka koma ga Allah, ka ci gaba da tuba, ka gyara tsakaninka da Allah, wataƙila Allah ya farfaɗo maka da al'amarinka. Muna fatan Allah ya baka nasara kuma ya yaye maka duk abin da yake damunka. Kuma idan mutum yana zargin an masa sihiri ko wani abu, akwai magungunan kare sihiri, ayoyin kare sihiri, wankan ganyen magarya, karanta suratul baqara akai akai da falaki da nasi akai akai. Duka waɗannan suna taimakawa wajen lalata dukkan sihiri. Sihirin kala kala ne, akwai wanda na ci aka baka ka ci, akwai wanda shaƙa za ka yi, akwai wanda sha ka yi, akwai wanda a suturarka ake ɗaura ma shi, akwai wanda a jikin motarka za a makala maka shi, akwai wanda a teburinka a ofis za a ɗaura maka shi, akwai wanda a kujerarka za a yanka a saka baka sani ba, akwai wanda ake ɗage tayil ɗin ƙofar ɗakinka, tayil na ƙofar ɗakinka, kaga dole ka tsallaka ko, to shi za a shirya a ɗage a sa maka shi a nan, duk ran da ka shiga ka dawo ka tsallaka shi, kai ta wahala. Akwai babban mutum wata rana a ƙasar nan da yake Allah ya jarrabe shi, kujerar sai ya ce wallahi baya iya zama. Kaga kujera ce ta ofis, ya ce wallahi in ya zauna yanda ka san oven ɗin injin biredi haka yake ji, da AC da komai, amma wallahi ba ta zaune ba. Dole aikin sai dai yayi a ƙasa, amma wannan kujerar ba za ta zaune ba. Abubuwa dai sai addu'a. To shine amfanin ƴan uwa ku rinƙa yin zikiri safe da yamma. Wai mutum sai ya ce wai ai ni ba da matsala, ni ina ruwana da mutane, ni zikiri ana yin sa don maganin fitinar yanzu da wanda za ta zo nan gaba. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Kana yin zikiri don kariyan bala'in gaba. Kuma duk wanda yake rayuwa a nan bayan ƙasa kar ya taɓa tsammanin zai kuɓuta daga sharrin ɗan adam sai dai addu'a. Wallahi sai dai in ba za ka rayu ba. Kun ba wani magana ni Ustaz ne, ina zuwa masallaci, ina karatun Qur'ani, ina kaza, kawai kai sunna, kai addu'a kawai, azkarus sabahi kai, na yamma ma kai, Na kwanciya bacci ka yi. Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa akan jefi mutum da sunan jifa in yana da ƙarfin addu'a, in abin ya zo jifan, ƙaddara Allah ya sa abin zai same shi, zai same shi, amma ba zai tasiri a jikinsa ba. Kamar yanzu misali, idan na ɗauki alli, chalk, na jefi ginin nan, dan Allah allin nan zai iya fasa ginin nan? Ya ce to haka jikin mai addu'a da ya dafu da addu'a, in sharrin ya taho, mai jifan ka ya jefe ka, in ya buge ka, sai ya bugi gurin da zai maka tasiri ba. Amma kaga a kaddara Allah ya kaddara za a maka sharrin kuma zai same ka, kuma ya same ka. Idan an rubuta maka wani ya maka abin da za ka yi haɗari ko wani makamancin wannan, eh za ka yi, amma kana addu'a, tabbas ka yi haɗari. Wani ya tafi ya yi accident, me ya faru? Wallahi akuya ya kashe. Kaga ta zo ma da sauƙi. Da a ce mutane uku ka kashe a kasuwa ƙauye fa, da a ce kwari ka fada, da a ce mota ka ƙonewa ta fa, duk sunansa ka yi haɗari. Amma addu'a tana rage tasirin ko da ƙaddara ce da za ta same ka. Kuna gane me nake nufi? Addu'a tana rage kaifin ko kaddara ce. Allah ya rubuta maka za ka gamu da haɗari, a ƙaddarar Ubangiji za ka yi haɗari, eh. Allah ya rubuta maka asara za ta same ka, eh. To in kana addu'ar Allah ya kare ka daga asarar, kuma ƙaddarar ta rubuta za ta same ka, eh, lalle za ta same ka ɗin, amma sai addu'ar ta rage kaifin hasarar. An rubuta za ka yi asara, eh, to amma kuma sai aka rubuto ka yi addu'a, to sai addu'ar ta zo sai ta dace da ƙaddarar, sai ka zo asarar da ta zo ta faɗi maka, ai wallahi wani an samu tsautsayi, asara ta faɗa masa, nawa ka rasa? Wallahi duka duka abin da na rasa 370,000. Ashe wani ya yi irin wannan asarar ya rasa naira miliyan 50. An ɗoro maka asara, motarka tana haya. Wani asarar da ta zo sai motar ta yi kwandam, kayan ciki ya ƙone, kuma aka ce sai ya biya kayan. Wani kuma da ya zo asarar da ta zo masa, direbansa ne je da kirami ya fasa taya. Nawa ne kuɗin taya? 300,000. Shikenan. Me ya jawo sauƙin? Addu'a. Da haka ita addu'a tanfa fi ma nazala wa fi ma lam yanzil min albala, cikin abin da ya sauka da abin da ko bai sauka mana bala'i. Allah ya gane da mu. Amin ya rabb. Ba a barin, ai mai imani baya barin addu'a. Ina addu'a abinci ne ai. Ai da ka samu dama ka buga kawai. Yanzu ba annabi ce ma ne ko farkawa kai daga bacci, kana juyi kawai, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, alhamdulillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ka daga hannu ka roki Allah. Annabi ya ce ko farkawa kai daga bacci kai wannan addu'a, kuma ka ƙara ka ɗaga hannu ka roki Allah abin da kake so, annabi ya ce duk abin da ka roƙa a wannan dare Allah zai karɓa. Ya ce kai in ka ƙara ma kai alwala kai sallah, duk sallar da kai a wannan dare Allah zai karɓe ta. Amma nawa ne muke tashi daga bacci, wayar mu ma ba ma so mu ganta dan kar ta nuna mana asuba ta kusa. Wallahi malam, Allah ya mana afuwa. Wannan ya ce mutumin da yake da mata guda biyu, wata mata ce ta aiko cewa su su biyu ne ko su su uku a wajen mai gidanta, amma yana zuwa mata ranar da ba girkinta ba. Ya halatta? Eh, ya halatta, ai ba karuwa ba ce, matarsa ce ta sunna, ba haramun ya aikata ba, kawai ba a so yi rashin adalci. Ita ma wacce wadda ba rananta ba, to sai wata ran ya je mata, shikenan yayi balance. Kamar yanzu misalin mai gida yana da mata uku, sai ya je wata rana yana da wadata da rufin asiri, sai ya tsaya bakin titi ya sayo naman kaji da abinci mai kyau, amma yana ɗakin wance ne ko yana wani gida, sai ya sayo ya ba sai suka ci suka ƙoshi. Wancan gidan fa ai yana da wata mata, kuma an ce adalci ko? To ya halatta ya ɗauka ya ba waɗannan su ci, amma wata rana kamar yadda ya wa wancan gidan, su ma wancan gidan sai ya musu irin wannan. Kaga ya yi balansa kenan. Ba sharaɗi ba ne idan mutum ya je ya sayi tsire na naira 5,000 kuma yana da gida huɗu, A dole 5,000 nan, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000 har sau huɗu. To wataƙila ya 5,000 ɗin yake da shi. Mutane ya kamata su zama suna da fikihu. Bambancin da aka hana, ka ware wani ɓangare kana masa wani abu amma wani baka yi mai. Amma na yi maka yau, gobe kuma sai na yawa ne, jibi sai na yawa ne, bayan wata 3 sai na yawa ne, shikenan kowa na yi masa. Ina fata ana fahimta. Yau wannan shine da haka ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne.
Karamakallah. Ita wannan tana neman a faɗa mata hukuncin abin da take, ta ce ai in ya zo wurin nata ba ranar girkinta ba, ba ta bari ya kwanta da ita.
Na gane, na gane, na gane. Ya halatta, ai shi yasa nace ba daidai ba ne, kuskure ne.
To me hukuncin abin da take yi ita?
Ai shi yasa nace ba karuwa bace, ai ba karuwanci yayi ba, ai halal ne. Ka san wai mata cewa suke yi, wai duk wanda ya je, wai ya je gidan wai ɗakin matar da ba ranar girkin da bayan ya shiga, wai ɗan zina aka samu. Wai ya gaya miki baki da hankali? Wai ya gaya miki? Ko kuma cikin shege? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Hula wai ba za ka je ka ɗauko a ɗaki ba. Hula da ake jahilci ba karatu sun azabtar da mutane, ba daidai ba ne. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, wanda zai yi ƙabli ko ba'adi me zai karanta? Abinda ake karanta a cikin sujada shi zai karanta. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko kuma wata addu'a, ko subhana rabbiyal a'la, afwan, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, shi zai karanta, ba ni bambanci. Mutum ne zai yi ƙabli ko zai yi ba'adi sai ya manta sai ya sallama bai yi ba. A mutum ne zai yi sujada ƙabli kai, to sai ya manta, ka san sujada ƙabli kafin a yi sallama ake, to sai ya manta shi kuma bai yi ta ba, sai bayan ya sallama sai ya tuno, shikenan sai ya yi ba'adi, babu laifi, sai ya ba'adi. Mun faɗa a karatu a baya, ko baka zo ba ko kayan sha'afa. Malam, ka'ida ne wai duk wanda zai shigo addinin musulunci sai dai ya shigo ta masallaci? Ba ka'ida ba ne. Ko a bakin titi, ko a kasuwa, ko a shago, ko a gona, ko a ina, a bashi kalmar shahada, babu laifi. Wannan ya ce Allah ya ƙara sutura, amin. Ya ce ya samu raka'a biyu tare da liman a sallar azhar, to sai rafkanuwa ta kama liman ɗin. Ya ce to shi da yake masbuki zai bi liman ne idan zai yi sujjada ba'adi sannan ya ci ko raka'a biyun nasa? A'a, in sujjada ba'adi zai yi, afwan, in sujjada qabli zai yi zaka bi shi. Kun gane? In sujjada qabli zai yi zaka bi shi, tunda ai dole kafin sallama yake yin sujjada qabli. To zaka tashi ne bai yi sallama ba ka tashi? Yawwa, to kaga tunda zai wannan sujjada sai ka bi shi. Amma in sujjada ba'adi ne, to kaga ai sai dai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, har ma mu sun gama sai yunkura. To kai kuma kana yana yin sallama sai kai kuma ka tashi, ba za ka bi shi ba ba. To amma idan ka gama sallarka to za ka kawo ba'adinka. Saboda me yasa ba za ka yi ba'adin ba? Ai baka gama sallar ba. Me yasa kai kabli? Saboda ai liman an ce ka bi shi dole kuma bai gama sallah ba. Yawwa, to shine hukunci. Ba'adi ba za ka bi shi ba, amma kabli za ka bi shi. Za ka fara ciko abin da ka rasa sannan sai ka zo kai. Idan kuma sujada kabli ce ta kama liman, to masbuki ya zai? Shine na baka amsa insha Allah. Yace tambayar sa a nan mai tambaya ta ƙarshe, ya halatta mamu su bi liman daga inda suke ko da masallaci bai cika ba? Bai halatta ba. Dole ne in za a bi liman wanda bai da uzuri, ba wanda yake da wani ciwo da aka hana ya shiga mutane ba. Kun gane wannan? Ba wanda yake da wata larura da ba a shi, kamar yadda wanda yake da ciwon tari, tarin da ana ɗauka. Kun ga ad-daruratu tubihul mahzurat. Mahzur ne, ma'ana laifi ne, laifi ne yayi sallah sahu bai cika ba. To amma yana da ciwon da in yayi tari wani zai ɗauka, to tunda yana son ya samu jam'i kuma yana zuwa masallaci, yana da wannan, to ya sa face mask sannan ya tsaya a sahun baya. Kenan kaga ba kowa ba ne in ka gan shi a sahun baya zaka kore shi, wataƙila yana da ciwo. To wannan me ya hana ya cika sahu? Larura. To larura kuma ta ba shi damar Ko da bai cika sahu bai sallarsa shi kaɗai. Wanda yake da wani ciwon da ba a so a matse shi, ko wataƙila karaya ce a jikinsa, in ya shiga sahu ana matsa sahun, sai koma gefe sai sallarsa. Amma lafiya kalau a kabbara sallah saboda mutum yana sai da hula ko yana sai da lemo ko yana sai da ayaba ko yana sai da kaza, masallaci bai cika bai kabbara ya sallah, wannan sallar ba ta yi ba kuma ba ta halatta ba. Dole sai sahu ya cika. Sai dai mata wannan suna da wannan dama, saboda su daman sahunsu baya haɗuwa da na maza, suna iya yi a sama ko su yi a bayan masallaci ko kuma a gini tsakaninsa masallaci, wannan duk babu laifi. Shin ya halatta wanda ya makara ya bi mutumin da ya samu tahiyar ƙarshe kawai? Eh, in ya gana ma zai bi shi mana, ai za a rubuta musu ladan sun yi jam'i, zai iya bin sa a matsayinsa na masbuki, babu laifi a ciki. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.